Ok, bayan ka ɗauki link ɗin, sai ka zo nan Mises browser ka, sai ka yi pasting nashi, sai ka sa search. Yauwa, idan yayi searching, ka ga nan wajen download ɗin nan za ka yi clicking, sai ka sauke wani extension. Idan extension ɗin ya sauka, sai ka zo nan, sai ka zo nan, sai ka zo nan, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta extension ɗin nan za ka taɓa. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo wajen developer mode ɗin nan, sai ka kunna wannan abun haka. Ok. Idan ka kunna, sai ka zo ka yi clicking nan wajen. Sai ka shiga file. Yauwa, to sai ka zo kan wayanka wajen download ɗin file ɗinka. Sai ka nemi wannan extension da ka sauke ɗin. Yauwa, ka gan shi nan, a nan sunan shi Pi Wallet Extension. Gashi nan. Sai ka taɓa shi haka. Shikenan, ka yi uploading nashi na. Yes, gashi nan ya hau. To yanzu abin da za ka yi, sai ka zo, sai ka taɓa nan wajen extension ɗin nan, za ka gan shi a nan, sai ka taɓa shi haka. Yauwa, ka gan shi a nan, already ya zo. Sai ka yi clicking, ka je ka yi creating wallet. Yauwa, sai ka yi creating wallet. Ka sa suna, idan ka gama sai ka danna continue. A nan wannan su ne seed phrase ɗin da za su baka ka kwafe su, sai ka je ka rubuta shi, sai ka danna continue. Sai ka sa password a nan, sai shi ma ka danna continue. Shi bari mu gwada sa password. RR2341. RR2341. Yauwa. Yauwa. Congratulations, wallet is created. To yanzu abin da ya saura shine wannan wallet yana da receiving address guda biyu. Ka ga nan native chain, nan kuma EVM. To da farko sai ka kai haka, ka kwafi wannan wallet address ɗin. Ga shi nan. Idan ka kwafe shi, sai ka je wancan link ɗin nan. Sai ka buɗe wannan link ɗin. Idan ya buɗe, sai ka taɓa nan wajen, sai ka je wajen faucet ɗin nan. Sai ka taɓa. Sai ka danna ka yi pasting na wallet address ɗinka. Sai ka danna number 5 a nan. Sai ka yi haka. Menene? Enter amount value. Let's say 4. Error, transaction is too prior to request another transaction. Ok, haka za ka yi, sai ka sa da number 5, za su tura ma. Yanzu dai ba su tura min ba, ban sani ba. Idan suka tura ma, idan ka zo wallet ɗinka za ka gan shi. Ok, to me za ka yi?
Yauwa. Idan suka tura ma, za ka ga balance ɗinka guda 5 a nan. To, abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo wajen swap ɗin nan, ka taɓa wajen swap ɗin nan. Idan ka zo sai ka sa, ka taɓa wajen swap, yauwa, sai ka sa kaman guda biyu haka ko uku haka. Sai ka danna swap ɗin nan, sai ka yi swapping nasu. Sai ɗayan ragowar wanda ka yi swapping za su zo nan. To, abu na gaba shine sai ka copy receiving address ɗin, no, sai ka zo ka dawo da shi nan ɓangaren send. Sai ka samu wallet address na wani, ko a group ne wani ya ajiye wallet address ɗinka, ko kuma ka je Discord nasu. Zan turo da link na Discord nasu. Sai ka copy wallet address ɗin wani, sai ka tura masa kaɗan. A nan ma sai ka yi switching nashi zuwa EVM, shi ma sai ka tura masa kaɗan daga EVM ɗin. Ka sa amount, ka danna send, shi kenan. To, shine task ɗin. Sai ka zo nan wajen history, ka danna haka transaction history. Sai ka yi screenshot, ka copy wallet address ɗinka gaba ɗayansu. Sai ka je Discord nasu. Yauwa. Idan ka zo Discord nasu, ina neman wajen submitting na feedback ne. Yauwa, ga yi nan. Testnet feedback. Sai ka taɓa haka. Yauwa, ka ga mutane suna turo da nasu history ko? Kai ma sai ka yi the same thing. Sai ka shiga haka. Ka je ka turo da screenshot ɗin abun da ka kwafo da wallet address ɗinka, shi kenan. Ka ga yanzu kamar wannan ga transaction history, ko da yake shi da kwamfuta yayi. In ma da waya ne, in ma da kwamfuta ne, duk ɗaya ne. Ka ga wannan da waya yayi ko shi ma da kwamfuta ne. Shi kenan, abun da za ka yi kenan.